To a ranan Allah zai yi tambaya, limanil mulkul yauma, shi mulki a yau kuma na waye? Fala yakunu man yaruddu. Malaman tafsiri suka ce a lokacin da Allah zai tambayan, babu wanda zai ba ma Allah amsa. Allah zai tambaya, shin mulki a yau na waye? Fala yakunu man yaruddu, babu wanda zai ba da amsa. Fa yaqulu, sai Allah ya ba ma kansa amsa, lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki na Allah ne makaɗaici, mai rinjaye, mai fin ƙarfi, shine alƙaharu. Idan aka ce ma Allah alƙaharu, kalma ce daga alƙaharu, ma'ananta algalaba wal akhdhu min alfawqi. Babu wanda ya fi Allah ƙarfi, shi yake da rinjaye a saman bayi, wanda yana daga siffofin Allah idan aka kira shi alƙaharu. Al-imam al-azhari yana cewa wallahu al-qahiru al-qahharu qahara khalqahu bi sultanihi wa qudratihi. Allah ya fi ƙarfin halittansa ta ƙuduransa da kuma ikonsa. Wa sarrafahum ala ma arada taw'an wa karha. Allah yana gudanar da halittunsa ta yanda ya so, a halin suna so ko a halin suna ƙi. Idan Allah ya tsari, babu ɗan adam da ya isa ya kauce ma wannan tsari. Shi yasa ake kiransa alqahharu lil mubalaga, Allah mai gwada ƙarfi wanda babu wanda ya fi ƙarfinsa. Shi yasa Ibn al-Qayyim Jawziya yake da ya ƙirga sunayen Allah waɗanda aka halatta mutum yana iya amfani da su, sai ya ƙirga sunayen Allah wanda har abada haram ne ɗan adam ya saka, ba a saka waɗannan sunayen. Ya ce la ya juzu tasmiyatul muluki, kai ko da mutum mai mulki ne, ko da mutum yana da mulki, ba za a kira shi alƙahiru ba, ba za a kira shi alƙahiru bare a kira shi alƙaharu ba, ba za a kira shi alzahiru ba, ba za a kira shi aljabbaru ba, ba za a kira shi almutakabbiru ba, ba za a kira shi al'awwal wal akhiru ba, da kuma alzahiru wal batin. Ba a kiran kowa allamul guyubu sai Allah. Waɗannan sunaye babu wanda ya cancanta a kira shi da su in banda Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da zai faru shine lokacin da Allah zai yi wannan tambaya, duniya ta ƙare, lahira ba ta fara ba. Duniya ta ƙare, sannan kuma lahira ba ta fara ba. Daidai wannan tsakani duk wata halitta mai rai Allah ya karɓe ta, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna. To a ranan Allah yake tambaya, limanil mulkul yau, yau kuma mulki na waye? Babu mai ba da amsa, saboda halittu duk sun mutu. Sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhari, yau mulki na Allah ne makaɗaici, Allah mai gwada ƙarfi. Saboda ka babu wanda yake da rai a wannan lokaci in banda wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kada yake rayayye, shi yake ba wa kansa amsa. Sai Allah ya ce a gaba, al-yawma tujza.
Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab.
Allah zai ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Allah zai gaya wa mutane yau za a saka ma kowane rai da abin da ya aikata. La zulmal yawma, a yau babu zalunci, a yau babu zalunci. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Za ka ɗauka kamar za a daɗe ana hisabi, ba daɗewa, babu daɗewa. Allah ya ce yana da gaggawan hisabi. Akwai hadisi, hadisin al'imamu Muslim wanda yana kitabu sifatul qiyama, hadisin 2788, hadisin Ubaidullah bin Miksamin al-Madani. Mun karanta hadisin nan a littafin karatu, littafin al-Hujja da kuma Fathul Majid. Wato zamanin bayan rasuwar manzon Allah, Abdullahi bin Umar, shi ne wannan tabi'in yake ba da labarinsa, Ubaidullah bin Miksam al-Madani ya ce Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah sai yake karantar da almajirai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙi Rasulallah, Ya ce akwai ranar da annabi ya hau mimbari, saboda haka Abdullahi bin Umar ya ce lokacin da manzon Allah yake kan wannan mimbari sai ya yi bayani game da abin da zai faru a ƙarshen duniya gaba ɗayanta. Manzon Allah ya ce ya akhudhu Allahu azza wa jalla samawatihi, Allah zai riƙe sammai wa ardi wa aradihi da ƙasashe ba ƙasa ɗaya ba, biyadaihi Allah zai riƙe sammai da ƙasashe da hannuwansa biyu. A wannan riwayar kenan, idan Allah ya ɗauki sammai da ƙasai gaba ɗaya ya riƙe, fa ya ƙulu sai ya ce ana Allahu, ni ne Allah. Zai ce ni ne Allah. Abdullahi bin Umar ya ce wa yaqbidu asabi'ahu wa yabsutuha. To lokacin da annabi yake faɗa sai annabi yana buɗe hannunsa ya rufe, ya buɗe ya rufe. Kaga annabi yana nuna masahabbai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi. Allah zai riƙe sammai da ƙasa da hannuwansa biyu. To sai manzon Allah yana buɗe hannun yana rufewa don ya kwatanta maka girman Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin a daidaita shi da girman sammai da ƙasa gaba ɗayansu. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya riƙe sammai da ƙasa a hannuwansa zai riƙa cewa anal maliku, ni ne mai mulki, anal maliku, ni ne mai mulki, anallahu, ni ne Allah. Sai Abdullahi bin Umar ya ce hatta nazartu ila al-minbar yataharraku min asfalihi shay'in minhu. Sai nake ganin mimbarin da annabi yake kansa a masallaci, shi kansa mimbarin yana motsi a ƙasan manzon Allah. Hatta inni la'aqulu asaqitun huwa bi rasulillah. Sai zama mimbarin da annabi yake kansa, mimbarin yana kadawa, yana girgiza. Manzon Allah kuma sahabbai suna gani kamar zai faɗo. Mimbarin da kansa yana motsi. Me dalili? Saboda wannan magana da manzon Allah yake faɗa. Allah zai ce anallahu anal maliku. Saboda tsaban tsoro mimbarin da manzon Allah yake kai sai kama rawa, shi kansa mimbarin, saboda tsoron girman Allah subhanahu wa ta'ala. To shine hadisin an ruwaito shi wanda ya zo a littafin almasani kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim wa gairiha bi alfadin, wanda ya zo da lafuzza daban-daban. Daga cikin lafuzzan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbarin yake ba da labarin abin da zai faru a ƙarshen duniya. A ƙarshen duniya Allah zai ɗauki sammai da ƙasai gaba ɗaya hannunsa. Kaga lahira bata fara ba kenan. Sai ya karanta aya ta 67 ta suratu Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Manzon Allah ya karanta wannan aya. Annabi yake cewa mutane ba su kimanta girman Allah yanda ya cancanta a kimanta ba, alhali ƙasar gaba ɗayanta damƙi guda ce ga Allah. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Sai ka suranta ka kimanta girman Allah. Idan aka ce duniyar gaba ɗaya damƙi guda ce ta Allah, to yaya kuma girman Allah yake? Sai Allah ya ce was samawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai kuwa ababen naɗewa ne da hannun damansa. Allah zai naɗa sammai da hannun dama, kama ana nufin da hannu guda. Idan Allah zai naɗe sammai da hannu ɗaya, sai ka suranta girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma shirkun. Tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da mutane suke shirka da shi. Kuma har wannan yake nuna mutane ba su kimanta girman Allah ba, ba su yi tunanin yadda girman Allah yake ba. To shine sai manzon Allah ya ce matsuwiyatun fi kaffaihi. Manzon Allah ya ce zai naɗe sammai a tafukan shi Allah zai naɗe sammai a tafukansa, yana tafinsa, yarmi biha kama yarmi gulamu bil kura. Manzon Allah ya ce yanda yaro yake jifa da ƙwallo, haka Allah zai riƙe ƙwallo a tafinsa, in ji manzon Allah. Allah zai riƙe duniya A tafinsa yadda ka san ƙwallo. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa fi hadhihi al-ayatu wal ahadith, ya yi sharhin waɗannan hadisai a Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 6 shafin 562. Ya ce waɗannan hadisai da aka ruwaito daga manzon Allah da suke bayanin yanda ƙarshen duniya zai kasance da kuma farkon lahira, ya ce wal ahadisu sahiha, hadisai da aka samu ingantattu ne, al-mufassirati laha, waɗanda suke fassara waccan aya ta Suratu Zumar, al-mustafida allati ittafaqa ahlul ilmi ala sihhatiha. Waɗannan hadisai Ibn Taymiyya ya ce sun zo da ɗimbin yawa. Baya ga cewa suna da yawa, duk masana sun daidaita akan cewar hadisan nan sun inganta daga manzon Allah. Ittafaqa ahlul ilmi ala sihhatiha wa talaqiha bil qabuli. Duk malaman sunna sun karɓi waɗannan hadisan, babu wani malami da yake inkari, yake musanta dangantakar waɗannan maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ma yubayyinu, don haka waɗannan hadisai suke tabbatar mana anna samawati wal arda, inda za a ɗauki sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasa, a kwatanta da girman Allah, bin nisbati ila azamatillahi ta'ala. Idan kana son ka kwatanta sama da ƙasa da kuma girman Allah, sai ya ce asgaru min an takuna ma'a qabdihi laha. Ƙanƙantar halittu idan za a kara su da girman Allah, ya ce kamar illa ka shai'i sagir fi yadi ahadina, kamar ƙwallo ne ya zamanto yana hannun mutum, hatta yadhuha kama tudhal kura, kamar misali yanda mata suke curi, yanda ake yin fura ko wani abu, ya ce kamar ƙwallo ne yanda manzon Allah ya ba da misali a hannun yaro, inda za ka kwatanta girman Allah da kuma girman sammai da ƙasa, kamar wannan ƙwallon ne da kuma girman yaro. Kaga kenan Annabi ya bayyana mana misali wanda zai sa mu gane girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine manzon Allah yake cewa ya akhudhul jabbaru samawatihi wa ardahu. Allah zai riƙe sammansa, kuma Allah zai ɗauki ƙasa. Wa qabada biyadihi, sai Annabi ya damƙe hannunsa lokacin da Annabi yake wannan bayani. Manzon Allah yana faɗa Allah zai damƙe sammai, ya akhudhul jabbaru samawatihi wa ardahu, Allah zai ɗauki sammansa da kuma ƙasansa. Wa qabada biyadihi, sai manzon Allah ya rufe hannunsa. Waja'ala yaqbidu wa yabsutuha, sai manzon Allah yana buɗe hannun yana rufewa. Wa yaqulu, sai Annabi yana cewa lokacin da Allah zai tattara sammai da ƙasa ya riƙe a hannunsa, ƙarshen duniya kenan, ga abin da Allah zai ce: ana rahmanu, ana maliku, ana quddusu, ana salamu, ana mu'minu, ana muhaiminu, ana azizu, ana jabbaru, ana mutakabbiru, ana alladhi bada'atu dunya. Allah zai ce ni na faro duniya, wa lam takun shay'an, alhali da babu duniyar gaba ɗaya. Ana allazi a'attuha, ni zan sake maimaita halittan, ni zan sake maimaita halittan ni kadai. To sai Allah ya ce ainal mutakabbirun, ina masu nuna girma, ainal jabbaruna, ina masu nuna ƙarfi. Allah zai yi wannan tambaya. Shi yasa sai Allah ya ce limanil mulkul yawma. To babu wanda zai ba ma Allah amsa, sai Allah ya ba ma kansa amsa, lillahi alwahidil qahhar. Na'am, aya ta gaba.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Wa anzirhum, Allah ya ce ka musu gargaɗi, yawmal azifa, rana mai matsowa. Kalma ta al'azifa mushtaqun min fi'li azifa, azifa al'amru idza qaruba, wato Allah yana cewa rana ce mai matsowa, don wannan siffa ya tabbata ga lahira, saboda a kowace rana ƙiyama matsowa take, ba nisanta mu take ba. Shi yasa wannan yana daga cikin sunayenta, yawmul azifa, rana mai matsowa, kullum matsowa take. Allah ya ce ka musu gargaɗi game da wannan ranan, idil qulubu ladal hanajiri, lokacin da zukata suka iso maƙogwaro, zuciya ta bar mazauninta ta taso ta zo maƙogwaron ɗan adam. Kazumina, tana son fita, mutane na runtse ta, shine kazumina. Zuciyar tana son fitowa, kai ne kake runtsewa, kana tura zuciyar don ta koma cikinka saboda tsabar bala'i. Allah ka mana sauƙi. Idh qulubul ibadi min makhafati iqabillah, idan aka tashi a ranar kiyama saboda tsaban tsoron haɗuwar mutane game da Allah, zukatansu suna dawowa daidai makogwaro. Kad shakhisat min sudurihim, kaga kenan asali zuciyarka tana cikin ƙirji amma ta fito. Fata'allaqat bi huluqihim, zuciyar sai ta makale a makogwaron mutum. Shine Allah ya ce kazumi ha, ga mutane na ta runtse wannan zuciyar, suna ƙoƙarin haɗiyewa, suna ƙoƙarin mai da zuciyar. Yarumuna raddaha ila mawdi'iha, suna ƙoƙarin mayar da zuciyar wurin da take na asali, min sudurihim fala tarji, amma ba za ta koma ba. Zuciyar na son ta fita, mutum yana ƙoƙarin mayarwa kuma ta ƙi komawa, sai zama wata azaba ce ga ɗan adam a filin hisabi. Fala tarji'u wala hiya takhruju min abdanihim fayamutu, ita zuciyar bata fito ba bare mutum ya mutu, sannan mutum bai iya mai da ita mazauninta ba bare ya samu kwanciyar hankali. Kaga maimakon a ce a duniya hankalinka ya tashi, zuciyar tana bugawa, to a ranar tashin kiyama ba bugawa take ba, zuciyar ƙaura take daga mazauninta ta dawo maƙogwaron ɗan adam tana ƙoƙarin fitowa. Allah ya ce a mana gargaɗi game da wannan rana. Allah ka samu iya ɗaukan wannan gargaɗi. Sai Allah ya ce mali zalimina min hamimin, su ku azzalumai ba su da wasu masoya, wala shafi'in yuta, babu wani mai ceto da za a saurare shi. Azzalumi ba shi da masoyi, babu mai cetonsa, babu wanda zai ceci azzalumi. Saboda idan ka ga mutum a kiyama ya cuci wani, ba inda za a yi ka ce kai ka ɗauki cutan nashi, tunda kowa ta kansa yake yi. Shi yasa Allah ya ce babu masoyi ga azzalumi, babu mai ceto. Mai Allah maɗaukaki yake cewa?
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya alamu kha'inatal a'yun, Allah ya san ha'incin idanu, wa ma tukfi sudur, da abin da kira za su ka ɓoye. Kaga kenan duk abin da ɗan adam ya aikata Allah ya sani, saboda haka hisabi a gurin Allah yana da sauƙi. Al-Imam al-Khattabi da yake sharhi ga wannan ayar, yana magana kan wannan aya a littafin Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, yana juz'i na farko shafin 287, ya ce khilafu zalika, ya ce wa ma'ana kha'inatul a'yun, Allah ya ce ya san ha'incin idanu. Me ake nufi da ha'incin idanu? Shine an yadmara bi qalbihi ghayra ma yuzhiruhu lin-nasi. Da yawa zaka samu mutane abin da suka ɓoye a zukata ba shi suka bayyana wa mutane ba. Abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa ba shi ya bayyana ba. Wa idza kaffa lisanahu, ko da mutum ya kame bakinsa, wa au ma'a bi ainihi, yana iya magana da idanunsa. Mutum zai zama ba magana yake ba da harshe, amma idanunsa suna iya yin ishara wanda take ɗaukan ma'anar magana. To wannan ishara ita ce ha'incin idanu. Yani khilafi zalika, abin nan ya ce ila khilafi zalika faqad khana. Fa idza kaffa lisanahu wa aw ma'a bi ainihi, idan mutum ya kasance bai yi magana da harshensa ba, amma sai ya yi ishara da idonsa saɓanin abin da ya nuna, to wannan shi ake nufi da ha'inci.
Wa kana zuhur tilka al-khiyana min qibali ainihi, kaga da idanu aka yi wannan ha'incin, shi yasa sai ake kiransa fasumiyar kha'inatul a'yun, ha'incin idanu. Wato idan mutum yayi magana da idanunsa saɓanin abin da harshensa ya bayyana, to wannan shi ake nufi da ha'inci. Allah ya ce ya san abin da idanu suka ha'inta, kuma ya san abin da kiraza suka ɓoye. Saboda haka idan mutum ya ɓoye gaskiya ya bayyana ƙarya, Allah Maɗaukaki ya sani. Abdullahi bin Abbas da yake fassara wannan ayar ya zo ta bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 5 shafin 352, ya ce idza nazarta ila mar'ati, idan ka kalli mace, turidul khiyana, kallon ha'inci, sai ya ce wa ma tukfi sudur, ya zama abin da kirjinka ya kunsa daban ne, tunaninka daban, kallonka ga wata mace daban. Kamar misali, tunaninka shine idza qadirta alaiha, da za ka samu damar wannan matar a tazni biha amla, shin za ka yi zina da ita ko a'a? Sai ya zama zuciyarka akwai abin da take saƙa maka a lokacin da kake kallon wata mace. To shine sai Allah ya ce kallon da kake yi Allah ya sani, tunanin da ke cikin ƙirjinka shi ma Allah ya sani. Wato Allah yana cewa mu ji tsoron wanda babu abin da ya ɓuya gare shi dangane da halayenmu, saboda duk abin da muke yi Allah ya sani, da wanda muka bari a zukatanmu, da wanda muka faɗa da harsunanmu, da wanda muka aikata da idanunmu, duka Allah ya sani. Shi yasa wannan ya zama abin tsoro, kamar yadda Allah ke cewa anzirhum yawmal azifa idhal qulubu ladal hanajiri kazimin ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta ya'lamu kha'inatal a'yuni. Ku yi gargaɗi game da wa Allah wanda ya san abin da idanu suka ha'inta da kuma abin da kira za su ka ɓoye. Sai ya ce wallahu ya bil haqqi.
والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
To sannan wallahu ya bil haqqi, ku ji tsoron Allah saboda shi Allah yana hukunci ne da gaskiya. Kaga wannan ma abin tsoro ne. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke tabauta sun bar Allah, la yaqduna bi shay'in, ba sa hukunta komi. Inna Allah huwa samiul basir, Allah shine mai ji, Allah shine mai gani, sannan kuma Allah mai hukunci ne da gaskiya. Qadirun ala an yajzi bil hasanati al hasana, Allah shi ke iya sakayya idan kayi mai kyau ya baka mai kyau, wa bisayyi'ati sayyi'a, idan kayi mara kyau ya baka mara kyau. Shi yasa ya ce inna Allah huwa samiul basir, Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, wato shine al-Imam Tabari ya ce kamar Allah yana gaya wa mutanen Makka, wa ya kamata ku ji tsoronsa shine Allah, Allah wanda ya san abin da aka ɓoye da wanda aka bayyana. Wal awsan wal aliha, waɗannan gumaka da kuke bauta, allati ya'buduha ha'ula'il mushrikuna billahi min qaumika, waɗannan kafirai da suke bautan gumaka daga cikin jama'arka, la yaqaduna bi shay'in, ba sa iya hukunta komai, li'annaha la ta'lamu shay'an, saboda gumaka ba san komai ba, wala taqdiru ala shay'in, ko ba za su iya aikata komai ba. Shine sai Allah maɗaukaki ya ce fa'budu allazi yaqdiru ala kulli shay. Wa ya kamata ku bauta ma? Wanda ya kamata ku bauta masa shine wanda ke da iko akan dukkan komai, wala yakfa alaihi shay'un, babu abin da ke buya gare shi, min a'malikum, daga ayyukanku. Fa yajzi muhsinakum bil ihsani, shine wanda zai saka ma wanda ya kyautata a bashi kyakkyawan sakamako, wal musi'a bil isa'a, wanda yayi mummuna a saka mar da mummuna. La ma la yaqdiru ala shay'in wala ya'lamu shay'an. Amma idan kuka ce za ku bauta ma gumaka, gumaka ba sa iya komi, sannan ba sa sanin komai. To me Allah madaukake ya ce?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
To sai Allah ya ba da misali na kafirai da ya hallaka a zamanin da. Awalam yasiru fil ardi, me hana su yi tafiya a cikin ƙasa? Wato idan kai tafiya a doron duniya za ka ga abubuwan ban mamaki. Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, za su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance kafin zuwan zamaninmu na yau. Wani irin wato wace rayuwa suka yi a zamanin da. Idan kai yawo a duniya za ka ga abubuwan ban mamaki game da mutanen da. Allah ya ce waɗancan mutanen da ɗin kanu hum ashadda minhum quwwa, sun fi na yanzu tsananin ƙarfi, wa asaran fil ardi, kuma sun fi rayuwa a doron ƙasa. Duk inda kake ganin daɗin rayuwa a yau bai kai na mutanen da ba, wanda Allah da kansa ya faɗa. Asaran fil ardi, sun fi tasiri ma wato ƙasa, sun fi samun moriyar rayuwar duniya fiye da mu. Sai Allah ya ce amma duk da haka fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, Allah ya kama su ta dalilin zunubin su, wa ma kana lahum min Allah min waqin. A lokacin da Allah ya tashi kama waɗancan kafirai, ba a samu wani mai tsare su game da Allah ba. Idan Allah ya tashi saukar da azaba, babu wanda ya isa ya hana Allah, babu shi. Sai Allah ya ce me? Zalika bi annahum kanat ta'tihim.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Allah ya ce waɗancan kafirai manzanninsu sun tafi musu da hujjoji bayyanannu, fa kafaru, duk da haka sai suka kafirce, fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su. Kaga sun yi laifi kafin Allah ya musu ya halaka su. Allah ya kama su, sai Allah ya ce innahu qawiyyun, shi fa Allah nan mai ƙarfi ne, shadidul iqabi, mai tsananin uquba. Kaga duk wannan Allah yana fassara maganar ta farko ta suratu Gafir, inda yake cewa shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. Wato idan Allah ya tashi kama kafirai, babu wanda ya isa ya hana Allah hallaka su, saboda tsananin ƙarfin Allah. Kuma ba su ma da mai ceto wanda zai iya sa baki ya roƙi Allah bari Allah ya sassauta musu. Saboda haka Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai hadisinsa wanda ya inganta, yana cewa inna Allah ta'ala, shi Allah Maɗaukaki, ja'alar duniya kullaha ƙalilan, ita duniya gaba ɗayanta ma kaɗanci inda za a kwatanta ta da lahira. Duniya ba komai ba ce. Sai ya ce wa ma baqiya minha illal qalilu, baya ga cewa duniyar kaɗan ce, abin da ya rage ma duniyar ma kaɗan ne. Kaga duniyar kaɗan ce akan lahira, sannan kuma an riga an gama da ita, an gama da ita. Babu abin da ya rage ma duniya face 'yan kwanaki kaɗan. To sai ba da misali ya ce ka sagbi shuriba safuhu wa baqiya kadruhu, kamar wato rafi ne, kamar rafi ne. Wanda yana daga cikin misalan manzon Allah. Wato kamar rafi ne, asali wannan rafi yana cike, saboda haka mutane na shigowa su ɗebi ruwa, dabbobi su zo su ɗiba. To kaga yau da gobe ruwan na raguwa, amfanin bakin rafin yana ƙarewa, sai aka wayi gari ruwan ma ya ƙare, babu abin da ya rage sai laka. Wannan misali ne na manzon Allah.
Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito wannan hadisin, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1737. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya rantse, ya ce wallazi la ilaha illa huwa, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ma azkuru ma gabara min duniya, ni ba na ganin abin da ya rage ma duniya a yanzu, ya ce illa kasagbi, face kamar ruwa ne na kududdufi, shuriba safuhu wa baqiya kadruhu, an riga an shanye ruwan, ba abin da ya rage sai laka. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, yana babu azmul imami ala nas fi ma yutiqun. Al Imam al Munawi da yake sharhi akai a littafin Faidul Qadir a juzu'i na shafin 221 ya ce abin da manzon Allah yake gaya mana, anna masalar duniya, misalin duniya, kamasali khawdin kabirin, kamar a samu wani kududdufi ne mai girma, a samu wani rami, a tona rami. Idan aka tona ramin, muli a ma'an, sai a cika shi da ruwa. A samu wani wuri da za a tona rami, sai a cika shi da ruwa. Wa ju'ila mauridan lil anami wal anami, da aka tona rami, kamar misali a ce an yi dam, da aka yi dam sai aka yi hanyoyi guda biyu, ga hanyar mutane, ga hanyar dabbobi. Faja'alal haudu yanqusu, to tunda mutane na zuwa suna ɗiba, dabbobi suna zuwa suna sha, kaga ruwan da ya raguwa zai riƙa yi, min kasaratul warid, saboda yawan mutane da suke zuwa suna ɗibansa, hatta lam yabqa minhu. Idan yau da gobe ana amfani da wannan ruwan, za a kai ranar da babu sauran wani abu a wannan tafkin illa wahlu kadirin, face laka, saboda ruwan ya ƙare. Fi asfalihi balat fihi dawabu, sannan wannan lakan da ya rage a cikin wannan gulbin, dabbobi sun yi fitsari a ciki, sun yi kashi a ciki. Wahabat fihi al'an'amu, dabbobi sun kutsa, sun kwanta, sun sha. Kaga kenan ruwan ma da ya rage, baya ga cewar kaɗan ne, sannan kuma gurɓatacce ne, an riga an shanye ruwa mai kyau. Wato wannan shine misalin da Allah ya ba ma ɗan adam, kamar yadda manzon Allah yake cewa misalin duniya kenan. An riga, wato Allah da ya yi duniya sai ya yi ta kamar yadda aka ce an tona wannan kududdufi, aka yi hanya ma dabbobi da ƙwari da tsuntsaye. Don in ka dubi duniyar nan, kai ka sani ba mu kaɗai muke rayuwa a kanta ba, akwai dabbobi, akwai ƙwari, akwai kuma duka ni'iman nan, haka dai muke tarayya a kansu. To haka Allah ya tsara duniya, sai aka wayi gari duk amfanin an gama da shi, yanzu abin da ya rage laka ne kurum. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce na rantse da Allah, babu abin da ya rage ma duniya face laka da ƙazanta. Idan ana maganan daɗin duniya ne, an riga an sha tuntuni, manyan mutane da kafiran farko sun riga sun gama da shi. Abin da ya rage ma duniya, babu abin da ya rage ma duniya face wannan misali da manzon Allah ya bayar. Shine sai al-Imam Munawi ya ce fal aqilu la yatma'innu ila dunya. Saboda haka mutum idan mai hankali ne baya samun nutsuwa ga wannan duniya, wala yaghtarru biha, ba ta ruɗansa, ba'da mattadaha lahu annaha za'ila mustahila, bayan ya tabbata cewar ita duniyar nan ko mai dadewa sai ta gushe, wa annahu qad mada ahsanuha. Al-Imam Munawi ya ce kuma abin da manzon Allah ya gaya mana, mafi daɗin duniya, mafi daɗin rayuwar duniya lokacin ya riga ya wuce. Waɗanda suka ji daɗin duniya sun riga sun ji, lokacinsu ya wuce. Wa annaha wa in sa'adat mudda, abin da ya rage ma duniyar gurɓatacce ne. Sannan kuma ko da ka ji daɗin gurɓataccen, falmautu la mahalata yudriku sahibaha, babu makawa mutuwa sai ta cin maka komai daɗewa. Wato abin da ya rage ma duniyar wanda an ce shi kansa ma ba mai kima ba ne, to kar ka manta kuma wannan abin da ya rage ma duniyar shi ma ba bar maka za a yi ba, mutuwa za ta cin maka komai daɗewa. To wannan haka za ka gani a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah yake tabbatar mana ita duniya daɗinta ya riga ya wuce, abin da ya rage kawai wahala ce. Misali a Suratu Fatir aya ta 44, Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim.
A nan kuma Allah ya ce kanu ashadda minhum quwwa, mutanen da sun fi na yanzu tsananin ƙarfi, sun fi na yanzu tsananin ƙarfi. Yanzu kaga ɗan adam yakan ga kamar muna da nukiliya, muna da kaza, to ga abin da Allah ya ce, na da sun fi na yanzu tsananin ƙarfi. Saboda haka akwai technology da dama wanda Allah ya binne shi, saboda duniyar dama wurin jarabawa ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, babu abin da zai gagari Allah a sammai, babu abin da zai gagari Allah a ƙasa. Innahu kana aliman qadira, lalle Allah ya kasance masani, Allah mai iko ne. To kaga wannan ayar ma Allah ya tabbatar mutanen da sun fi moran duniya akan na yanzu. To sannan a wannan sura kuma har yanzu aya ta 82 wanda za mu iso gare shi kusa da ƙarshen sura, suratu Gafir, nan ma za ka ga Allah ya sake magana irin wannan. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu aksara minhum. Kaga nan Allah ya ce mutanen da sun fi na yau yawa, wa ashadda quwwa, sun fi na yau ƙarfi, wa atharan fil ardi, haka nan moran duniya sun fi moran duniya akan na yau. Sai Allah ya ce fama agana anhum ma kanu yaksibun, abinda suka aikata nan bai kasance yana wadatar da su da komi ba. Kaga ya nuna cewa duniya yanda Allah ya tsara ta, mutanen da su suka more ta ba mutanen yanzu ba. Abin da ya saura a yanzu, babu abin da ya saura a yanzu face wato gurɓatacce. Duk abin da ya zamanto mai daɗi ne Allah Maɗaukaki ya riga ya kawar da shi. Ka duba tafsirin da malamai suka yi ma waɗannan ayoyi, kamar tafsirin Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya ce kanatil umamul madiya, al'ummomi da suka wuce, wal qurunu salifa, da ƙarnoni da suka gabata, ashadda minkum ayyuhal mab'uthu ilaihim Muhammadu, ya ku da aka aiko muku annabi Muhammad, in ji Ibnu Kasir, ya ku waɗannan da aka aiko muku annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen daɗin nan ashadda minkum, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan yara, wa ma utitum mi'shara ma utu, ba a ba ku kashi ɗaya cikin goman abin da aka ba su ba, ba a ba ku kashi ɗaya cikin goman ni'imar da aka ba su ba. Wa mukkinu fi duniya, Allah ya ba su daman sarrafa duniya, tamkinan, damar da Allah ya ba su, lam tablugu ilaihi, ku damar ba ku same ta ba, in ji Ibnu Kasir. Wato kaga kenan hatta technology da mutanen da suka samu wallahi ya fi namu. Technology na mutanen da ya fi namu, domin abin da Allah ya faɗa kenan. Duk inda aka je Allah yana cewa ashadda, yana nuna kenan ya fi tsanani akan namu. To kuma har yanzu wanda zaka gani misali Turawa har yau mamaki suke, ka je ka ba ma daɗewa ba, Fir'auna, ka duba ginin da ya yi na pyramid, da wani irin technology aka yi wannan gini. Wannan kaɗai ya zama abin mamaki ga ɗan adam, wanda shi ke nuna maka isharan gaskiyar abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wa umiru fiha, Ibnu Kasir ya ce ko mutanen da Allah ya ba su tsawon rai a amaran tiwalan, rayuwar mai tsawo. Saboda haka za ga mutum ya shekara 200 uku bai zazzaɓi ba. Ana magana shekara 1000, wanda zai shekara 1000 a duniya kaga ƙananan cututtuka ma babu su. Saboda haka yasa hatta ƙwayar cuta sai daga baya Allah ya saukar da ita a doron ƙasa. Miyagun cututtuka babu su. Sai Ibn Kasir ya ce wa ma'utitum mi ishara ma'utu, ba a ba ku wato kashi ɗaya cikin goma abin da Allah ya ba su ba, wastagalluha, kuma sun mori duniyar aksara min istiglalikum, fiye da yanda kuke moran duniya. Wa ma'a haza lamma ja'atuhum rusulun bil bayyinati, lokacin da Allah ya aika musu manzanni, wa farihu bima utu, sai suna takama da technology da ilimin da Allah ya ba su. Akhadhahumullahu bi zunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Sai Allah ya ce wa ma kana lahum min Allah min waqin, Ba a samu wani mai tsare su daga Allah ba. Wala halat amwaluhum, dukiyar da suka tara ba ta amfane su ba. Wala auladuhum, ‘ya'yan da suka tara ba su amfane su ba. Bainahum wa baina ba'sillah, wala dafa'u anhum misqala zarra, ba su iya kare kawunan su ba gwargwadon ƙwayan zarra. Kaga ya nuna kenan idan Allah ya tashi hallaka duniya, ka daina tunanin akwai wani technology da zai kare Allah, babu shi. Idan Allah ya tashi hallaka duniya, yakan batar da ilimin da kuma abin da ilimin ya samar shi kansa. Saboda haka sai a ɗauka ai duniya bata daɗe ba, yanzu ne za a fara komai. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya karɓi abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Kuma Allah ya ba su rai sau biyu. To wannan shi ake nufi da almitataini, ɗaukan rai sau biyu. To nan malaman tafsiri sun yi magana a kansa da yawa, kuma za ka gani a littafin tafsiri da dama haulal maqsud, me Allah yake nufi da amatta nasnataini, Allah ka amshi rayukan mu sau biyu. To da dama malaman tafsiri suna cewa asali dan adam kafin halicce shi matacce ne, saboda haka yasa mutuwar ta zama guda biyu. Kamar misali yadda Allah yake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Ashe kaga asalin dan adam matacce ne, daga baya Allah ya halicce shi, fa hayakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. To in ka dubi wannan ayar kaga mutuwar biyu ce, rayuwar biyu ce. To wannan shine abin da Allah yake nufi. Galibi malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan. Idan aka ce an ba ma ɗan adam rayuwa biyu, an ba shi mutuwa biyu, ana nufin da can kafin Allah ya halicci ɗan adam matacce ne, sai Allah ya ba shi rai, sai ya sake karɓar ran, ya sake ba shi rai a kiyama, sai ya zama mutuwar biyu, rayuwar biyu. To amma akwai hadisin Albara'u bin Azib. Wannan hadisin na Albara'u bin Azib shi yake nuna cewar wannan maganar da kafirai suke yi wani nau'in azaba ne da Allah ya musu, wanda ba irin rayuwar da aka ba wa masu imani ba ne. Rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn, wannan bai shafi rayuwar mu'minai ba, kafirai ne kadai. Dalilin wannan hadisi, saboda hadisin Albara bin Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal kafira, Annabi ya bayyana, ya ba da labari mai tsawo game da yadda Allah yake karɓar rayukan mutane. To sai Annabi ya fara da kafiri, wa zakara mautahu, Allah ya bayyana, Annabi ya bayyana yadda mutuwarsa take kasancewa. Manzon Allah ya ce wa tu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a mai da ran kafiri jikinsa bayan ya mutu, wato a kwanciyar kabari mala'iku za su tada wannan kafirin. Wa ya'tihi malakani, mala'iku guda biyu za su zo gare shi. Kaga Annabi ya ce tu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a mai da ransa jikinsa. Fa yujlisanihi, za su sa ya zauna shi wannan kafirin. Fa yaqulani lahu, za su ce masa man rabbuka, waye mahaliccinka? Fa yaqulu, zai ce ha ha ha, la adri, ban sani ba. Wato yana faɗin magana ta kidimewa, shine yaqulu al mutahayyir alladhi la yaqdiru min khairatihi lil khawfi, saboda tsaban kidimewa bai san ma me zai faɗa ba. Shine Annabi ya ce sai ya riƙa cewa ha ha ha, bai ma san amsar da zai bayar ba.
Fa yaqulani, za su ce to baka ba da wancan amsa ba, ma dinuka, menene addininka? Fa yaqulu, nan ma zai ce ha ha la adri, ban sani ba. Fa yaqulani, to wasu musu tambaya ta ƙarshe, ma hazar rajulu alladhi bu'isa fikum, shi wannan mutumin da aka aika muku me matsayinsa a gurinka? Fa yaqulu, zai ce ha ha la adri, ban sani ba. To a wannan lokaci annabi ya ce fa yunadi munadin minas sama'i, sai wani mai kira yayi kira daga sama, za a ji kira daga sama. Allah maɗaukaki zai yi kira, zai ce an kazaba, bawana ya yi ƙarya. Dalili kuwa saboda addinin Allah shine Islam, Annabi Muhammad shine annabin gaskiya, kana zahiran fi masharikal ardi wa magharibiha. Sannan babu wanda zai ce bai san Annabi Muhammad ba, gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda haka idan mutum ya ce aka tambaye shi me matsayin Muhammadu gare ka, sai ce ban sani ba, to babu shakka jahada nubuwatahu, yayi gardama game da annabcin manzon Allah kenan. Shi yasa sai Allah ya kira ya ce bawa na yayi ƙarya, fa afrishuhu minan nari, ku ne ku ɗebo mai shimfiɗa daga wuta, wa albisuhu minan nar, ku ɗebo mai tufafi daga wuta, waftahu lahu baban ilan nari, ku buɗe mar wata ƙofa zuwa wuta. Sai manzon Allah ya ce fa ya'tihi min harriha wa samumiha, zafin wutan zai yi ta zuwa, zai yi ta zuwa ga wannan mutumin, wannan kafirin da yake kwance a kabarinsa. Duk wani nau'in azaba da Allah ya sanya ma wuta to yana isowa gare shi, ga zafi ga hayaki. Wa yubayyaqu alaihi qabruhu, za a matse kabarin, za a matse kabarin ga wannan kafiri, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, har sai kasusuwan hakarkarinsa sun saba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya iso nan, to kaga waɗannan mala'iku sun gama aikin su. Qala, sai manzo Allah ya ce thumma yuqayyabu lahu a'ma abkamu, sai a turo mar wani mala'ika. Shi wannan mala'ikan makaho ne, sannan kuma bai magana, kurma ne, bebe ne, makaho ne. Ma'ahu mazrabatun min hadidin, yana riƙe da wata guduma na ƙarfe. Law duriba bihi jabalun lasara turaba. Manzo Allah ya ce da za a bugi dutse da wannan gudumar, wallahi wannan dutsen zai narke, zai zama turbaya. Manzo Allah ya ba da wannan misali. Kala ya ce fa yadrubuhu, to wannan mala'ikan zai daki wannan kafirin, yadribuhu biha darbatan, bugun da zai mar, yasma'uha ma bainal mashriqi wal maghribi, duk halittar da take tsakanin gabas da yamma sai ta ji karar dukan da za a yi ma wannan kafiri a kwanciyar kabari. Manzon Allah ya ce illa sakalaini, in ban da mutane da aljanu, amma duk halittar da take tsakanin gabas da yamma tana jin karan bugun da ake ma wannan kafiri. Manzon Allah ya ce fa yasiru turaba, wannan kafirin gaba ɗaya zai murmushe ya zama ƙasa saboda ƙarfin wannan bugu da aka mar. Ƙala, sai manzon Allah ya ce thumma tu'adu fihi ruhu, sai a sake mayar masa da rai. To kaga annabi yana nufin mutumin nan da ya mutu, ya mutu sai da aka sake bashi wani rai saboda wannan duka da mala'ika ya masa. To wannan hadisin yana al-Musnad, kuma yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4753, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3558, hadisin Albara'u bin Azib. To akwai riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yu'adul jasadu lima budi'a minhu, sai a dawo da jikin kamar yadda aka faro tambaya gare shi. To wannan hadisin na Abu Huraira yana al-Musnad Imam Ahmad, kuma yana Sahihu Ibn Hibban, shi ma yana Sahihu Targhib, hadisi na 3561. To wannan shi ya nuna cewar ashe kafiri ana dukansa a kwanciyar kabari ta inda sai ya mutu. Kaga kenan mutuwar guda biyu ce, don kalmar da manzon Allah ya faɗa thumma tu'adu fihi ruhu, Sannan a sake mayar da rai ma jikinsa. A hadisin Abu Hurairah fa, wa yu'adul jasadu lima budi'a minhu, ya nuna cewar mutumin nan da dukan da aka mar sai da ya mutu, sannan sai Allah ya sake ba shi rai. Kaga kenan mutuwar kafirai guda biyu ce, ba guda ɗaya ba ne. Mutuwar kafirai ba guda ɗaya bace. Akwai malaman da suke da wannan fahimta saboda alakanta wancan hadisi da kuma wannan ayar da muka karanta. In ka dubi Mirqatul Mafatih, mujallal na farko, shafin 212, malamin ya ce wala yabu'udu an yatamassaka bihi man yaqul, malamin da ya ce inna fil qabri imatataini wa ihya'ataini, a kwanciyar kabari akwai kisa na musamman bayan mutuwa da aka yi na farko, akwai kisa da ake yi a kwanciyar kabari, karɓar rai, sannan akwai tayar da rai wanda ake yi a kwanciyar kabari. Ya ce idan mutum ya ɗauki wannan hadisi sannan kuma ga ayar Alkur'ani, to magana ta ƙare. Shi yasa ya ce kama fi tafsiri qaulihi ta'ala, wato yanda Allah yake faɗa a wannan aya ta 11, qalu rabbana amattana sanataini, ya Allah ka amshi ran mu sau biyu, wa ahayaitana sanataini, kuma ka raya mu sau biyu. To kaga wannan nau'in azaba ne da Allah yake makafirai a kwanciyar kabari, saboda haka yasa suke bayanin sa a filin hisabi. Lokacin da Allah ya ce su shiga wuta, don a lokacin ne ake magana da su, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Misali tafsirin al-Imam Sa'di ya ce hina yadkhuluna an-nar, lokacin da kafirai za su shiga wuta, wa yuqirruna annahum mustahaqquha, za su yi ikirari sun cancanta su shiga wutan. Kaga kenan kafiri ba zai shiga wuta ba sai ya tabbatar ya yi laifin da ya kai ya shiga wuta. Lima fa'aluhu min az-zunubi wal azwar fa yamqutuna anfusahum. A wannan lokaci ne kafirai za su ringa kyamar rayukansu. Kafiri zai je yana kyamar ransa. Lizalika ashaddal makti, mafi tsananin kyama. Wa yaghdabuna alaiha gayatal ghadabi, kafirai za su yi fushi da rayukansu makuran fushi. Fayunaduna inda zalika, to a wannan lokacin ne Allah zai sanar da su, ya ce musu lamaktullahi iyakum, tsanar da Allah ya muku, iz tud'auna ila imani fatakfurun, lokacin da ake kiran ku ku yi imani kun ki, wannan tsanar tafi wanda kuke makawunan ku a yau. Wannan shi ya nuna cewar adalcin Allah, kafiri ba zai shiga wuta ba sai ya tabbata shi yayi laifi, wutan ne ta cancanta gare shi. A wayi gari yana tsanan ransa. Allah ka kare mu. Me Allah ya ce?
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikum, Allah zai ce musu al'azabul ladzi antum fi, wannan azabar da kuka shiga dalilin ta bi annahu idza du'iya Allah wahdahu, idan an kira Allah shi kadai, kafartu, sai ku kafurce, ba kwa son a kira Allah. Wa in yushrak bihi tu'minu, idan an yi shirka da Allah sai ku gaskanta. Wato shirka ce kuke so, ba ku san Allah. Dalilin da yasa ake muku azaba a yau kiyama kenan. Fal hukmu lillah, saboda haka hukunci dai game da al'amarin ku yana wurin Allah al-aliyyul kabir, Allah maɗaukaki, Allah babba. Wato nan ya Allah yana tabbatar mana ɗabi'ar kafirai a duniya, duk sa'ilin da suka ji gaskiya kyamarta suke. Kamar misali inda yake magana a Suratul Zumar aya ta 45, wa idza zukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. In aka kira wani Allah, kafirai su yi ta murna. Saboda haka idan ana kafirci, kafirai suna jin daɗi. Idan ana bin umarnin Allah, wannan yana ɓata ran kafirai. Allah ya ce to ai wannan shine dalilin da yasa ake sa ku a wuta a yau. Wannan shine dalilin da yasa aka sa ku a wuta a yau. Da farko ba ku ƙaunar duk wani abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Zalika bi annahum karihu ma anzalallah, sun kyamaci duk abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum.
To idan za a ambaci Allah, kafiri ya ji bai son Allah, amma idan za a saba ma Allah, kafiri ya ji yana jin daɗi. To kaga ya samar ma kansa dalilin azaba a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya bayyana kansa.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah shine wanda yake nuna muku ayoyinsa. Wato Allah da kuka kiɗin nan a duniya ba boyayye ba ne. Shi Allah a duniya ba ɓoye yake ba, al'amarinsa a bayyane ne. Huwa alladhi lahu al-hukmu yawm al-akhirah, shi yake da hukunci a ranar tashin kiyama. A duniyar bai ɓoye al'amarinsa ba. Yunazzilu lakum minas sama'i ma'an rizqan, Allah ke saukar da arziki gare ku daga sama, yana ba ku ruwan sama. Kun san babu wanda yake wannan in ba Allah ba. To amma ba shakka, wa ma yatazakkaru illa man yunib, babu wanda zai iya wannan tunani sai mutumin da ya karkata ya koma ga Allah. Amma Allah ya bar al'amarinsa a fili, saboda haka duk mai hankali a duniya ya san akwai Allah. Sai Allah ya ce fad'uhu.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Fad'u Allah mukhlisina lahu din, sai ku kira Allah, ku bauta ma Allah kuna mai tsarkake masa addini, walau kare alkafiruna, ko da kafirai ba sa so. Saboda dama da gangan suka bar Allah din. Ku musulmai ku riƙi ibada sosai, ko da kafirai ba so, ku riƙe abin da Allah ya umarni. Allah ka samu iya. Sai ya ce
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Rafi'ud darajat, Allah shine mai ɗaukaka martabobi. Allah yake daga martabobin manzanni da na waliyansa a gidan aljanna. A daga wannan daga aljanna ta farko a kai shi ta 10, wani daga ta 10 zuwa ta 20. Allah haka yake daga martabobin mutane a gidan aljanna. Allah ka samu na ciki. Zul arshi, Allah shine mai al'arshi, halitta mafi girma. Yulqin ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah yana jeho wahayi, yana saukar da wahayi ga wanda ya so cikin bayinsa. Liyunzira yawmat talaq, saboda yayi gargaɗi game da ranar haɗuwa. Ranar haɗuwa, yaltaqi fihi al-khalqu wal khaliqu, ranar da Allah mahalicci yake haɗuwa da halittunsa. Shi yasa aka kira ta yawmut talaq, yawmut talaq, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, wanda yana al-jawab sahih a juz'i na 3 shafi na 271. Allah ke saukar da wahayi saboda ai gargaɗi ga mutane dangane da ranar haɗuwa. Ranar wace haɗuwa? Ranar da ake haɗuwa tsakanin halittu da Allah mahalicci. To wannan wahayi da Allah yake saukarwa, yana saukar da shi ne ga wanda ya so, ba wanda mutane suka zaba ba. Kuma wanda yake nuna cewar manzanci da Allah maɗaukaki ya saukar rahama ce ga mutane, saboda manzanci shi ke gargaɗin mutane, tunatar da su ranar haɗuwarsu da Allah ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce yawma hum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yawma hum barizun, Allah ya ce ranar da mutane suke bayyana. Idan aka ce barizuna, na nufin zahiruna, la yasturuhum shay'un, babu abin da yake rufe mutane. Saboda ka fili duk inda kaga dan adam yana bayyane, babu wanda zai buya. La takhfa minkum khafiya, Allah ya ce babu wani mai buya da zai buya. Saboda haka yasa ya ce hum barizuna, mutane suna bayyane a filin hisabi. La yakhfa ala Allah minhum shay'un, babu wani abu game da su wanda ya buya ga Allah. Ya ce illa kasagbi, face Abdullahi bin Mas'ud ya ce na rantse da Allah, Babu abin da ya rage ma duniya face laka da ƙazanta. Idan ana maganan daɗin duniya ne, an riga an sha tuntuni. Manyan mutane da kafiran farko sun riga sun gama da shi. Abin da ya rage ma duniya, babu abin da ya rage ma duniya face wannan misali da manzon Allah ya bayar. Shine sai al-Imam Munawi ya ce fal aqilu la yatma'innu ila dunya. Saboda haka mutum idan mai hankali ne baya samun nutsuwa ga wannan duniya, wala yaghtarru biha, ba ta rudansa, ba'da mattabaha lahu annaha za'ila mustahila, bayan ya tabbata cewa ita duniyar nan ko mai dadewa sai ta gushe, wa annahu qad maba ahsanuha. Al-Imam Munawi ya ce kuma abin da manzon Allah ya gaya mana, mafi daɗin duniya, mafi daɗin rayuwar duniya lokacin ya riga ya wuce. Waɗanda suka ji daɗin duniya sun riga sun ji, lokacin su ya wuce. Wa annaha wa in sa'adat mudda, abin da ya rage ma duniyar gurɓatacce ne. Sannan kuma ko da ka ji daɗin gurɓataccen, fal mautu la mahalata yudriku sahibaha, babu makawa mutuwa sai ta cin maka komai dadewa. Wato abin da ya rage ma duniyar wanda an ce shi kansa ma ba mai kima ba ne, to kar ka manta kuma wannan abin da ya rage ma duniyar shi ma ba bar maka za a yi ba, mutuwa za ta cin maka komai dadewa. To wannan haka za ka gani a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah yake tabbatar mana ita duniya daɗinta ya riga ya wuce, abin da ya rage kawai wahala ce. Misali a Suratu Fatir aya ta 44, Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Anan kuma Allah ya ce kanu ashadda minhum quwwa, mutanen da sun fi na yanzu tsananin ƙarfi, sun fi na yanzu tsananin ƙarfi. Yanzu kaga dan adam yakan ga kamar muna da nukiliya, muna da kaza, to ga abin da Allah ya ce, na da sun fi na yanzu tsananin ƙarfi. Saboda haka akwai technology da dama wanda Allah ya binne shi, saboda duniyar dama wurin jarabawa ne. Shi sa Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, babu abin da zai gagari Allah a sammai, babu abin da zai gagari Allah a ƙasa. Innahu kana aliman qadira, lalle Allah ya kasance masani, Allah mai iko ne. To kaga wannan ayar ma Allah ya tabbatar mutanen da sun fi moran duniya akan na yanzu. To sannan a wannan sura kuma har yanzu aya ta 82 wanda za mu iso gare shi kusa da ƙarshen sura, Suratu Gafir, nan ma za ka ga Allah ya sake magana irin wannan. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu aksara minhum. Kaga nan Allah ya ce mutanen da sun fi na yau yawa, wa ashadda quwwa, sun fi na yau ƙarfi, wa afaran fil ardi, haka nan moran duniya sun fi moran duniya akan na yau. Sai Allah ya ce fama agana anhum ma kanu yaksibun, abin da suka aikatan nan bai kasance yana wadatar da su da komi ba. Kaga ya nuna cewa duniya yanda Allah ya tsara ta, mutanen da su suka more ta, ba mutanen yanzu ba. Abin da ya saura a yanzu, babu abin da ya saura a yanzu face wato gurɓatacce. Duk abin da ya zamanto mai daɗi ne, Allah Maɗaukaki ya riga ya kawar da shi. Ka duba tafsirin da malamai suka yi ma waɗannan ayoyi, kamar tafsirin Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya ce kanatil umamul madiya, al'ummomi da suka wuce, wal qurunu salifa, da karnoni da suka gabata, ashadda minkum ayyuhal mab'uthu ilaihim Muhammadu, ya ku da aka aiko muku Annabi Muhammad, in ji Ibnu Kasir, ya ku waɗannan da aka aiko muku Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen da nan ashadda minkum, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan yara, wa ma utitum mi'shara ma utu, ba a ba ku kashi ɗaya cikin goman abin da aka ba su ba, ba a ba ku kashi ɗaya cikin goman ni'imar da aka ba su ba. Wa mukkinu fi duniya, Allah ya ba su daman sarrafa duniya, tamkinan, damar da Allah ya ba su.
Lam tablughu ilaihi, ku damar ba ku same ta ba, in ji Ibnu Kasir. Wato kaga kenan hatta technology da mutanen da suka samu, wallahi ya fi namu. Technology na mutanen da ya fi namu, domin abin da Allah ya faɗa kenan. Duk inda aka ji Allah yana cewa ashadda, yana nuna kenan ya fi tsanani akan namu. To kuma har yanzu wanda zaka gani, misali Turawa har yau mamaki suke, ka je ka ba ma dadewa ba, Fir'auna, ka duba ginin da ya yi na pyramid, da wani irin technology aka yi wannan gini. Wannan kada ya zama abin mamaki ga ɗan adam, wanda shi ke nuna maka isharan gaskiyar abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Wa umiru fiha, Ibnu Kasir ya ce ko mutanen da Allah ya ba su tsawon rai, a amaran tiwalan, rayuwar mai tsawo. Saboda ka za ga mutum ya shekara 200 uku bai zazzaɓi ba. Ana magana shekara 1000, wanda zai shekara 1000 a duniya, kaga ƙananan cututtuka ma babu su. Saboda haka yasa hatta ƙwayar cuta sai daga baya Allah ya saukar da ita a doron ƙasa. Miyagun cututtuka babu su. Sai Ibn Kasir ya ce wa ma utitum mai ishara ma utu, ba a ba ku wato kashi ɗaya cikin 10 abin da Allah ya ba su ba. Wastagalluha, kuma sun mori duniyar aksara min istiglalikum, fiye da yanda kuke moran duniya. Wa ma haza lamma ja'atuhum rusulun bil bayyinati, lokacin da Allah ya aika musu manzanni, wa farihu bima utu, sai suna takama da technology da ilimin da Allah ya ba su. Akhadhahumullahu bi zunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Sai Allah ya ce wa ma kana lahum min Allah min waqin, ba a samu wani mai tsare su daga Allah ba. Wala halat amwaluhum, dukiyar da suka tara ba ta amfane su ba. Wala auladuhum, ƴaƴan da suka tara ba su amfane su ba. Wa bainahum wa bain ba'sillah wala dafa'u anhum miskala zarra, ba su iya kare kawunan su ba gwargwadon ƙwayan zarra. Kaga ya nuna kenan idan Allah ya tashi hallaka duniya, ka daina tunanin akwai wani technology da zai kare Allah, babu shi. Idan Allah ya tashi hallaka duniya, yakan batar da ilimin da kuma abin da ilimin ya samar shi kansa. Saboda ka sai a ɗauka ai duniya bata daɗe ba, yanzu ne za a fara komai. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya karɓi abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.